Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Har yanzu dai ina nan bisa ga bakana na inda Badamasi ɗan Alasan sai kayi goma yaro shi ɗaya. Bisa ga irin tarihin da Allah ya sa a gare shi kuma da irin ɗaukakar da Allah ya yi mashi cikin rayuwar shi. Bisa ga dukkan abin da ya faɗa, Allah na cika mishi nuhatai. To shi ne har yanzu akwai wani labari da na taɓa ji, amma ni ina ƙasar Cote d'Ivoire ko da an ka yi shi, wanda aka ce daga Gabon an gayyato 'yan Nijar su zo wurin kokowa ta kofi a can Gabon. Umar Bongo ne lokacin a shugaban ƙasa. To shi ne wannan magana aka ce tun nan wurin da aka zaɓe an yi tabi'a hanya-hanya wadda ya kamata a kori Badamasi gare ta. Shi ne nake cewa bari in tambaya shi Badamasi haka nan na koko waɗanda sun ka gaya mana magana ba su gaya mana daidai ba, eske gaskiya na bisa ga ba a so tahiya da kai ba, kama na da yayi kwana bayan sarakuwa kama na abu yayi. Shi nake son in ƙara samun ƙarin bayani gare ka Badamasi ɗan Alasan, kamar yadda muke yi ne kullum.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda ka san ita baiwa kowa da tashi, amma kuma mutane ba su san ba cewar ɗan adam yana da baiwa, amma shi Allah ya sani. Ka san lokacin da kokowar takobi a Gadas, lokacin da muka je can. To, lokacin da muka je ana kokowa, ana kokowa shikenan. Ka san da a can Agadas ɗin da kokon ma da ni ba za a sani ba, aka ce ba an sani ba. Sai Bala Haruna ya ce a gaskiya an dai har ba a sani ba, su ba sa yi ba. To, yanzu sai aka ɗauki 'yan kokowa, sai aka taya ɗauki hoto. Kawai da aka je kuma hoto hekewa Bala Haruna ya ce na Badamasi. Aka je ce kawai sai an ɗauko shi. Bala Haruna sai aka komo, ya Alhaji Bala ce kai tashi mu tai. Tashi mu tai. Muka tashi muka je aka ɗauki hoto, muka zo aka shirya aka tai aka sani kokowa. To, da aka sani kokowa ana nan ana kokowa, ana kokowa, ana kokowa. Shikenan sai na ce ma Bala Haruna zo, sai muka koma ƙauye. Sai na ce mashi to Bala, gobe za a zuba takardu ƙasa. Sai mu je mu ɗauka, kowa ya ɗauka. Ni zan ɗauko kokowa in je a kada ni.
Haka.
Kai kuma za ka ɗauko hutu, ka huta, amma washe gari kada ka za a yi. Haka Allah ya gwada mu. Ba ni ba ne na maka mu baki.
Aiki ya lalace, eh.
To shikenan sai aka yi haka nan kyan, aka zo takardu ƙasa. Shikenan Bala ɗauka, na ɗauka, na ce diba gani, sai Bala diba ce ai ƙwarai ko hutu ne. Sai to ni na ta aka kada ni, kuma na ta aka kada ni.
Wakka sheka.
Eh, ɗan gawaro.
Haka.
To, ka gani sai na kama kamar yadda zan kada shi, sai albitir ya bige hannuna ce saki ka karya shi. Sai na kama yadda zan kama ɗan gawaro, sai a bige hannuna ce saki ka karya shi.
Haka.
Eh, to ina zan kama? Kawai shikenan ɗan gawaro kawai sai sabule na na faɗi.
Haka.
Sai ɗan gawaro na miƙa mai hannu ya tada ni. Shikenan sai muka tafi. To yanzu sai aka kira mu kokowa nan, aka ce ta zaɓe ce. Umar Bongo ya gayyaci 'yan kokowa a kai su. Amma ba su ce ba da Badamasi Alasan da Haruna Audu. Kuma can daga can haka aka tsaro.
Haka.
To, sun ga ɗan gawaro shi mai kada ne. Yayin da suka gani ni ko Ubangiji Allah ya gwada min daman kawai ɗan gawaro kada ni zai, amma ba zai ƙara kada ni ba.
Haka.
To shikenan sai aka ce a yi zaɓe.
Eh, nan ko?
Eh, nan ba.
To.
A yi zaɓe. To wannan ɗan kokowa sai a je a yi kokowa ba kayi, a yi kokowa ba kayi, a yi kokowa da ya kayi, a yi kokowa ba kayi. Sai shi ma ɗan gawaro, ɗan gawaro, eh. Yanzu wannan kokowa ta ya ne kake ga ra'ayinta? Sai ya ce to ya gani. Ai, Badamasi kokowa kawai mu je mu yi kokowa, amma ta kai ba ma ba a samun kuɗi. Eh, to shikenan. Sai ya shiga gaba na bi shi. Iya dukawa, zai ɗauki santir, ya mana barka ce mai kai. Koko zaɓe ce fa, wanda ya kada shine za a gama da Haruna Audu su ta Gabon. Sai ya ce na sani. Kawai shikenan.
Kai ko sai ka jiya.
Sai ya ɗauki, eh, sai ya ɗauki sandar ya ɗarma.
To.
Kawai da aka ce ka shirya, eh, ka shirya, eh, feret, kawai sai na ɗauke kawai ɗan gawar na kada albitar ɗin da ya busa bi huda usar ɗin ba sai busa kuma fit an na kada.
Awo.
Shikenan sai aka zo na kara ɗan gawaro.
Ya baka kaya.
Shikenan harka ta lalace.
Aiki ya lalace.
To yanzu shikenan sai Bala ce to ana so ba a so dole a da kai.
Ƙwarai ka.
Tunda Allah sa ka huta. To da aka zo can suka yi kumbiya kumbiya, na ga abin yayi yawa, sai na ce musu to ni dai wannan tahiya Allah ya rubuto da ni, amma aka ce ba da ni ba, da jirgin nan wallahi aka tafi ya faɗo.
Eh.
Na rantsi da billahi da sai ya faɗo.
Aiki ya lalace.
To akwai na Tabawa yan koko Nijar kaf babu wanda bai san yadda nake ciki ba.
Haka.
Sun sani, sun sani hidi su kiya.
Eh.
To sai ya ce wallahi da na zancen shi haka ne wani ba Allah.
Haka.
Eh, aka zo aka husa ta ce rai a ɓaci kai tafi bar ba sai mutum da kai da ruwa da muku fasfo. Na ce to muka tayi aka yi fasfo.
To.
Muka zo muka kama hanya muka tafi Gabon.
Eh.
Da muka je Burkina jirgi ya sauka wasu kawo.
To. Eh.
Muka tafi Abuja muka kwana otal, muka taso muka zo ga Burkina jirgi ya sauka wasu kawo, muka tafi zuwa Gabon.
Gabon, eh.
Jirgi ya nemi faɗuwa, ya tangada ya tangada ya tangada ya tangada. Mai tukin jirgi ya ce to jama'a masu zuwa da zawa ɗin nan su kowanne ya zamna ya sa santara gindin shi mu saurari ikon Allah. Haruna Aure ce kai ɗan buru ba shege mai mugun baki ɗan ƙashin buru ka neman ka kashe mu.
Subhanallah.
Ya ce ya hada ni a ciki a yau furicin da na yi ne dai na ya faɗi shi ne ke gwada muku, amma yana ciki bai faɗuwa.
Gaskiya na.
To jirgi ya sha'awa ya nemi faɗuwa. To Allah sa kuma ya miƙe muka je muka sauka lahiya.
Eh.
Na ce ma Abubuwa Ganda wannan mutanen ina ne?
La akbar.
Ce mutanen Nijar ne. To ba su albishir wannan kofin mu zama ci shi.
La akbar.
Abubuwa Ganda ce to jama'a wannan mutanen mutum biyu da muka zo da su ba mutanen banza ba ne, akwai manuhar da muke da su shi yasa muka zo da su.
Eh.
Wannan kofin mu zama shi suka taɓa suka ce yayi kawai. Muka je aka ba mu otal muka shiga kwana da ɗaki jika 300. Haruna Aure ce mu ga mu ɗaki ɗaya mu riƙa masa kuɗin ɗaki ɗin shi a'a. Da mu kuma ya ce to mu huta to mu kwanci waje sai mu amshi kuɗin 300 uku kullum. In ce mishi a'a ba a haka nan, wannan ba mutuncin mu ba ne.
Mm. Ƙwarai ka.
To wannan na hana muka yi haƙuri muka kwana a otal mu zo mu ci abincin mu. To muka kamo hanya ko muka zo ko Allah ba mu kofi ba a taɓa kawo irin shi ba a nan ƙasa, ya kai tsawon mutum tsawo.
Allah.
Wallahi wallahi ya kai tsawon mutum tsawo. Ya kai tsawon mutum kofin nan. To muka kawo muna cikin kokowa da ɗan Senegal.
Gaskiya na. Eh.
Abubuwan da ce bana wasi tun da ka ci shi da abarsama yanzu idan ka riƙe shi a ba ta yi kayi ba, eh, kawai mu muka ci kofi.
Mutuwar kansu ko eh.
Dan baka jaka 100 ce huɗu ta bani ce a'a an ka riƙe shi dai kawai ko ka kada shi kawai mun ci.
Eh.
Sai na riƙe shi kaf an buru ba na ta girgiza shi na ta girgiza na ta girgiza da aka je eh na saki kawai mutum ya zube.
Aiki a hankali.
Kawai daga nan sai aka daga hannuna. Yanzu shikenan suka tafi da shi likita kwana 3 aka zo aka tafi da shi gida.
Mm. Shi kenan.
To ka ji da yadda aka yi. To muka kamo hanya muka taho.
Na ji wanga tarihi.
Mata Habuwa Ganda ta ce wallahi tallahi ita an ko maka Habuwa Ganda zai biya mata jirgi a neman haɗuwa da ita haka ita ba ta ƙara shiga jirgi ba.
Eh.
Ya ce ni ko ina so in biya miki Makka, ta ce a'a Allah kiyaye na yahi. To wallahi tallahi ina gaya maka kai ƙarshen abu ma da suka zo ma kawai saboda kai biya mata jirgin su ta yi rabuwa ma suka yi.
La akbar.
Wallahi rabuwa suka yi. To Allah ya kiyaye, Allah sa ta samu jin ƙwarai.
Haka ne.